الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 4, 2022 miladiya, don ci gaba da tafsirinmu da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan wata mai albarka, shine kuma darasi na 18 a cikin wannan sura ta Ali Imran, shine kuma darasi na 245 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 20, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Allah ta'ala ya ce: fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an, wa qul lil ladhina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum? Fa in aslamu faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa innama alayka al balagh, wallahu basirun bil ibad. Wannan ayar muna karatunta a darasin da ya gabata a jiya, wanda bayani take yi game da abin da ya shafi musulunci da miƙa wuya ga Allah. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa karɓaɓɓen addini a wajen Allah shine musulunci, sai kuma yake cewa manzan Allah, idan har suka yi jayayya da kai, Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara ko kuma mushrikan Larabawa, suka yi jayayya da kai a cikin al'amarin addini, suka yi ta ƙoƙarin kawo hujjoji domin su kare abin da suke kai na shirka, bayan ka gabatar musu da dalilai masu ƙarfi wanda ka rushe duk wata shubharsu, suka ci gaba da kangarewa, suka ci gaba da jayayya, faƙul, sai ka ce da su: aslamtu wajhiya lillah, to ni fa na sallama fuskata, na sallama rayuwata gaba ɗaya ga Allah. Wa man ittaba'ani, haka duk wanda ya bi ni, shi ma yana kasancewa mai sallama rayuwarsa, mai miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, ya zama addininsa shine musulunci wanda Allah ya aiko ni da shi. Ka gaya musu haka. Sannan wa qul lil ladzina utul kitab, kuma ka gaya wa waɗanda aka bawa littafi, su ne Yahudu da Nasara. Ya aka ce Ahlul kitabi a Qur'ani, ana nufin wa'annan Yahudu da Nasara. To ka ce da su haka, wal ummiyin, da ummiyai, ma'ana Larabawa, mushrikan Larabawa. Ana kiransu da wannan saboda ba sa karatu, ba sa rubutu, galibinsu jahilai ne, ba sa iya karantawa, ba sa iya rubutawa. To sai ake danganta su da wanda mahaifiyar shi ta haife shi. Idan mahaifiyar mutum ta haife shi, takan haife shi ba tare da ya san komai ba, bai iya karanta komai, bai iya rubuta komai, bai iya faɗar komai. To sai ake danganta su zuwa ga wannan, ake ce musu ummiyai. To ka ce da su: a aslamtum, shin kuma kun miƙa wuya ga irin abin da na miƙa wuya a gare shi na musulunci? Allah ya ce: fa in aslamu, to idan sun miƙa wuya, faqad ihtadaw, to hakika sun shiryu, shiriya ta gaman katar, bayan sun samu shiriya ta irshadi, shiriya ta isar da sako. Wa in tawallau, idan ko har suka juya baya, to a nan muka tsaya.
Wa in tawallau, idan har suka juya baya, ma'ana suka bijire daga musulunci, suka bijire ma wannan musuluncin da hujjoji suka tabbatar da cewa shine addinin gaskiya, shine addinin da yake karɓaɓɓe a wajen Allah, amma duk da haka suka bijire, suka kawar da kai, suka ƙi jayuwa ga wannan addinin a zahirinsu da baɗininsu, to ka ce da su ni na riga na aiwatar da abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora min na aiki. Aikin da Allah ya ɗora min na aiwatar da shi, na sauke nauyin da yake kaina. Shi yasa sai Allah ya ce fa inna ma alaikal balagh, fa inna ma alaikal balagh. To kai kadai abin da yake kanka shine isar da sako. Idan sun bijire to hisabi da sauransu ko cilastawa ko wani abu ba naka ba ne. Fa inna ma alaikal balagh, kadai abin da yake kanka shine isarwa, kuma ka riga ka isar. Sai zama wannan jumlar jawabu sharti ne na faɗin Allah ta'ala wa in tawallau. Bayan wannan kuma tana fa'idantar da hasr, tana fa'idantar da alhasr, ma'ana ma alaika nahwahum illa albalagh, ba abin da yake kanka game da su sai isar da sako. Shi kadai ne aikin da aka dora maka, kuma ka riga ka isar da sako a bayyane, ka riga ka isar da sako. Da haka abin da yake kanka shine isar da sako, kuma ka isar. Amma abin da ya shafi shiriya, shiriya ta gaman katar, hidayatut tawfiq, wannan abu ne da yake hannun Allah, abu ne da yake hannun Allah, ba a hannunka yake ba. Domin inda hidayatut tawfiq, shiriya ta gaman katar, a hannun manzon Allah take, to da farkon wanda zai fara shiryarwa shine amminsa Abu Talib. Dan ba wanda ya nuna, wanda manzon Allah ya nuna kwaɗayinsa game da musuluntarsa irin Abu Talib. Ya yi duk yadda zai ya ga ya musulunta, amma da yake shirya ba a hannunsa take ba, bai samu nasara ya musuluntar da shi ba, ma'ana dai bai musulunta ba, saboda shirya a hannun Allah take. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa manzansa cewa shiryar da su baya kanka, aikinka shine isar da sako. A nan sai mu fahimci cewa ashe dukkan wanda bai sallama wa Ubangiji ba, to wannan zai kasance a cikin bata. Duk wanda bai sallama wa Ubangiji ba, bai bi musuluncin nan da Allah ya aiko manzon Allah da shi ba, to zai kasance batacce. Idan har ya kasance yana da ilimi game da addinin, ya san shi, ya karance shi, kuma ya ƙi bin sa, to sai ya kasance ya haɗa wato abin nan, ya sai ya kasance ya haɗa abubuwa guda biyu: ya shiga daga cikin batattu, kuma ya shiga daga cikin wanda aka yi fushi da su. In ya kasance ya ƙi musulunta saboda ya jahilci musuluncin, an ɓata wa musuluncin suna, an yi kaza, an yi kaza, ya fahimci musuluncin gurguwar fahimta, ya ƙi musulunta, to zai kasance a cikin ɓata. Wanda kuma ya fahimci musuluncin, ya san gaskiyar musulunci, amma ya kangare ya ƙi bi, to zai kasance yana cikin ɓata, kuma zai kasance yana daga cikin wanda Allah ya yi fushi da su, kamar Yahudawa kenan. Sannan za mu fahimci cewa ba wajibi ba ne akan mai da'awa ya tilasta wa mutane cewa sai sun bi da'awarsa. Duk wani mai da'awa abin da yake wajibi a kansa shine isar da saƙo, amma shiriya tana hannun Allah. Allah shine yake shiryar da wanda ya ga dama. Sannan za mu fahimci wajabcin isar da saƙon musulunci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana manzon Allah wajibi ne a kansa ya isar da wannan saƙo na musulunci. Da Allah ya ce fa inna ma alaikal balagh, to lalle kadai abin da yake wajibi a kanka shine isar da saƙo. To haka duk wanda Allah ya bashi ilimi, ilimi na wahayi, ilimi na addini, to ya zama wajibi a kansa ya isar da saƙon wannan ilimin domin ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan, musamman ilimi na fardu ain, ilimin da yake wajibi ya isar da shi, irin ilimi na tauhidi da sauransu. Duk wanda Allah ya bashi wannan ilimi, to ɓoye shi ya ƙi isar da shi, to zai sa mutum ya samu kansa cikin matsala. Akwai hadisi na annabi da yake cewa duk wanda ya ɓoye ilimi, to Allah zai masa linzami da linzamin wuta a ranar gobe kiyama. Don haka ashe dole ne ga mutum idan ya samu ilimin addini to ya isar da saƙon wannan ilimin, dole ne a kansa. In dai ba ilimi ba ne da yake ba wato wajibi ba ne kowa ya san shi. Akwai ilimin da ba dole ba ne kowa ya san shi, amma duk ilimin da yake dole kowa ya san shi, to ya zama wajibi kuma kai ma ka isar da shi in ka san shi. Sannan a cikin wannan akwai ishara zuwa ga cewa ashe shi mutum ba a tambayarsa aikin waninsa, aikinsa ake tambayarsa, aikinka ake tambayarka. Mai aka dora maka, mai aka ce ka yi, mai Allah ya wajabta maka, mai ya dora maka, shi zai tambaye ka a ranar gobe kiyama. Amma ba zai tambaye ka ba aikin da wani ko wani ya yi.
Shi yasa aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake kanka shine isar da sako. Da haka abin da zai shafi wanda ya bata da sauransu, wannan baya kanka. Duk wanda wato ainihin ya ƙi tsayuwa game da abin da Allah ya wajabta masa, ya ƙi yin abin da Allah ya wajabta masa, to al'amarinsa yana wajen Allah. Kai ba za a tambaye ka dan me shi bai yi ba. Matuƙar ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ka kira shi, in iyalinka ne ka yi musu tarbiyya iya ƙoƙari, ka nuna musu hanya, ka musu tarbiyya, suka bijire, ba za a tambaye ka aikinsu ba a ce dan me suka lalace. Matuƙar ka iya bakin ƙoƙarinka. To haka ilimi, idan ka isar to ka gama naka aiki. Wanda ya ɓata, to wannan kuma ba za a tambaye ka game da aikinsa, dan me wane ya ɓata, dan me kana nan kana kallo wane ya ɓata, domin shiryar da shi ba a hannunka yake ba. Duk za mu fahimci wannan ƙarƙashin wannan jumla da muka karanta. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa fa in tawallaw wa in tawallaw, idan har suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh, to kadai abin da yake kanka shine isar da sako. Allah ya ce wallahu basirun bil ibad, shi kuma Allah mai gani ne game da bayi, ma'ana mai gani ne game da su kuma masani ne game da halayyarsu, masani ne game da wanda ya cancanci shiriya. Allah ya san wane ne ya cancanci ya dace da shiriya ta taufiƙi da wanda bai cancanci wannan ba. Allah ya fi kowa sanin wannan. Kai za ka yi ganin dan me wane bai shiryu ba, me yasa wane duk kazansa amma duk da haka gashi akan bata, wanda duk iliminsa duk kazansa amma kuma bai gane ba. Allah shi ya fi kowa sanin inda ya dace ya sanya risalansa, shi ya fi kowa sanin inda ya dace ya sanya shiryansa, shiriya ta taufiƙi. Don haka albasar anan da Allah ya ce wallahu basirun bil ibad, zai zama basarur ru'ya kuma zai zama basarul ilm. Akwai albasar basarur ru'ya, wato gani na ido, akwai kuma basarul ilmi, gani na ilimi. To Allah subhanahu wataala basirun ne bil ibad bir ru'ya, mai gani ne game da bayansa ta hanyar ganin su da yake yi, yana ganin su. Sannan la yakhfa alaihi shay'un minhu, ba wani abu da yake boyuwa a gare shi daga abin da ya shafi lamarin bayansa. Sannan kuma mai ilimi ne game da su, la yakhfa alaihi shay'un min ahwalihim, ba wani abu da yake boyuwa ga Allah daga cikin halayyar bayansa. Duk halin da suke ciki, mai daɗi ko mara daɗi, Allah ya sani. A cikin wannan sai zama akwai tsoratarwa game da wanda za a kira shi zuwa ga musulunci sannan ya juya baya. Akwai tsoratarwa game da shi akan wannan. Nan ana tsoratar da shi, ana jan hankalinsa. In fa mutum ya juya baya, to fa ya san manzon Allah ya gama nashi aiki, malamai sun gama nasu aiki. Da haka mutum zai koma wajen Allah ya karɓi sakamakonsa. Sannan a ciki akwai bayanin umumin ilimin Ubangiji, gamewar ilimin Ubangiji. Ilimin Allah ya game komai da kowa. Don haka Allah masani ne, mai gani ne game da bayansa. Al'ibad anan da aka ce wallahu basirun bil ibad, lafazin al'ibad nan yushmilu jami'al khalq, zai ƙunshi dukkanin halittu. Duk wani halitta za su shiga ƙarƙashin al'ibad, domin ba wani mutum ko wani halitta da yake cikin sammai ko ƙasai face sai ya zo ma Allah mai rahama a ranar gobe kiyama a matsayin bawa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Ba wani abin da yake cikin sammai ko ƙasai face sai ya zo wa Allah a ranar gobe kiyama a matsayin bawa. Kenan wallahu basirun bil ibad, Allah masani ne game da, mai gani ne game da halittunsa gaba ɗayansu. Allah yana ganin su, sannan kuma yana da ilimi game da su, ya san halin da suke ciki. Wannan ayar tana cikin suratu Maryam aya ta 99, inda Allah ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Da haka idan har ya kasance Allah mai gani ne game da bayansa, to kai manzon Allah sallallahu alaihi kuma ka isar da saƙon da Allah ya ɗora maka, to yanzu bincike na Allah ne ba naka bane. Hisabi ya zama ya koma hannun Allah. Allah shine zai wa bayansa hisabi, kamar da ya ce fa inna ma alaikal balagh wa alaina hisab. Kadai abin da yake kanka shine isar da sako, mu kuma hisabi namu ne. Bincike da hisabi wannan akan mu yake, in ji Allah, mu ne za mu jibinci wannan lamarin, a suratul Ra'd aya ta 40. Da haka da wannan za mu ga wannan aya mai albarka ko wa'innan ayoyin masu daraja sun bayyana wa mutane a kowane zamani, a kowane guri, cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya, addinin da Allah ya yarda wa bayi su bauta masa da shi. Sannan Allah ya bayar da shaida akan haka, kuma shaidar Allah kadai ta isa ta tabbatar da cewa wannan musuluncin shi ne addini wanda Allah subhanahu wataala yake so. Shaidar Allah kadai ta wadatar. Sannan kuma bayan Allah ya bayar da shaida akan wannan, sannan kuma ya hada da shaidar mala'iku, ci su ma mala'iku sun shaida, haka malamai masu ikhlasi su ma sun shaida.
Sannan ayoyin suka zo suka bayyana cewa waɗanda aka ba wa littafi, Ahlul kitabi, sun san wannan haƙiƙar cewa musulunci shine addinin gaskiya. Sun san wannan, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Don haka sun san haƙiƙanin gaskiyar wannan musuluncin, sai dai sun ɓoye gaskiyar ne. Sun santa amma sai suka ɓoye. Me yasa suka ɓoye? Zalunci da kuma hasada, saboda zalunci da hasada. Sannan ayoyin sun bayyana mana cewa duk wanda ya shiga wannan addinin to zai shirya. Duk wanda ya miƙa wuya ga wannan addini na musulunci to zai samu kansa a cikin shirya, zai samu kansa a kan shirya. Shi kuma wanda ya bijire ya kawar da kai, to Allah subhanahu wataala zai masa uquba da abin da ya cancanta. Da haka a taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce fa in hajjuka, idan har suka yi ja in ja da kai, fa qultu, ka ce da su aslamtu wajhiya lillah, to ni na sallama rayuwata ga Allah, na sallama fuskata domin Allah, wa man ittaba'an, haka duk wanda ya bi ni shi ma ya sallama fuskansa ga Allah subhanahu wataala. Wa qul lil ladzina utul kitaba, kuma ka cewa waɗanda aka bawa littafi, wal ummiyina, da ummiyai, a aslamtum, shin kun musulunta, kun miƙa wuya? Muka ce muku a darasin da ya gabata, ko ya zama ma'ananta umarni ne, ana musu umarni ne, ana cewa lalle ku musulunta, ko ya zama a'a ana musu tambaya ce ta inkari. To fa in aslamu, idan har suka musulunta suka miƙa wuya, faqad ihtadaw, to haƙiƙa sun shirya. Wa in tawallaw, idan ku har suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh, to kadai abin da yake kanka shine isar da sako. Wallahu basirun bil ibad, shi kuma Allah mai gani ne game da bayi, ya san abin da suke aikatawa kuma yana ganin abin da suke aikatawa, ya san halin da suke ciki. Sai ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin.
الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
بغير حق.
ويقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Yace innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, haqqin ba ta da al, ba bighairi al-haqqi ba, bighairi haqqin suke, wato wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llah, a nan alqur'ani ne wato yake so ya nakalto mana, Allah subhanahu wa ta'ala ne yake nakalto mana a cikin alqur'ani zuwa ga wasu daga cikin munanan ayyukan Ahlul kitabi, wasu daga cikin munanan ayyukan su Allah yake so ya bayyana mana wanda aka sani game da su. Ahlul kitabi, musamman Yahudawa, an san su da wasu miyagun laifuffuka wanda wannan sananne ne. To Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya bayyana mana wasu daga ciki irin munanan laifuffukan da suke aikatawa da kuma irin munanan laifuffukan da magabatansu suka aikata, iyayensu da kakanninsu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe zai bayyana mana mummunar makomarsu da kuma makomar dukkan wanda ya aikata irin aikinsu. Duk a cikin ayoyin Allah zai bayyana mana wannan. Sai ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta. Sai zama wannan isti'naf ne, sabon bayani ne da ya zo li bayani ba'di ahwalil yahud, da ya bayyana mana wani sashi na halayyar Yahudawa, halayyar Yahudawa, halayyar su waɗanda suka hana su miƙa wuya ga Allah. Wasu daga cikin halayyar Yahudawa wanda suka hana su su miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma wasu daga cikin halayyar su da suke nuna rashin miƙa wuyansu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayatillah, lalle waɗanda suka kafirta game da ayoyin Allah. Al'ayat jam'u aya ne, wanda muka ce a luga ma'ananta shine al'alama. Mun sha faɗar wannan alama da take nuna wani abu. Da haka ko titi kake bi kana tuka mota, kaga an sa wani plaque a gefen hanya, an yi nuna maka alamar kwana, to alama ce ake nuna nan akwai kwana, nan akwai tudu, nan akwai kare, nan akwai gwada, akwai gada, akwai hawa, akwai kaza. Haka wannan alamomi ne da suke nuna maka nan gaban ka akwai kaza. To al'aya shine alamar da take nuna samuwar Ubangiji. Daga cikinsu akwai kauniya, akwai shar'iyya. Al'ayatul kauniya su ne ayoyin da muke gani da ido, ko muke jin su, ko muke ganin su, ko muke taɓa su, cikin irin abin da ɗan adam ba zai iya yin su ba, zai iya halittar su ba.
Abinda muke ganin sa, muke taɓa shi, muke jin sa, irin abinda kuma ɗan adam ba zai iya halittawa ba, shi ake cewa ayatul kauniya. Ɗan adam ba zai iya halittar rana ba, kaga aya ce kauniya. Ɗan adam ba zai iya halittar wata ba, kaga aya ce kauniya. Ɗan adam ba zai iya mana ruwan sama ba, irin wanda zai zo ya game duniya ya fitar da tsirrai. Duk wannan ayoyi ne kauniya. Shi ne abin da kake gani kuma abin da ɗan adam baya iya aikatawa, Allah kaɗai zai iya, yake iya yin sa. To kaga wannan ya nuna cewa wannan abin aya ce da take nuna samuwar Allah, aya ce da take nuna samuwar Allah mahaliccin wannan abun, wanda shi kaɗai ne yake halittarsa, wahdahu la sharika lahu, wanda shi kaɗai ne bai da abokin tarayya, bai da wani wanda ya kamantacce da shi, hatta a wajen ayyukansa ba wanda zai iya yin irin wannan aikin da shi yake yi subhanahu wataala. A wannan aya ce kauniya, jam'in sa ayatun kauniya. Sannan akwai da ayatu shar'iyya, ayoyi na shari'a wanda ake shar'anta wa bayi yadda za su bauta wa Allah, umarni da hadi da sauransu, wanda su ma al-ayatu shar'iyya din su ma abubuwa ne da ɗan adam bai iya yi. Ayoyin Allah shar'iyya, ɗan adam baya iya zuwa da wata aya daga cikin wato aya irin ta Ubangiji. Ayatul kauniya ɗan adam bai iya yin su, haka su ma ayatul shar'iyya ɗan adam ba zai iya kawo ko da aya guda ɗaya da ta kama da Alkur'ani ba. Dan Allah ya kalubalanci duniya akan wannan, kuma har yanzu ba wanda ya fuskanci wannan kalubalen. Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani.
الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ta'ala ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu, ka ce ko da a ce aljanu da mutane gaba ɗaya za su taru, ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani, akan su zo da misalin irin wannan alqur'anin, la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da misalin sa ba, ba za su iya zuwa da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ko sashin su ya zama mataimaki ga sashi. Haka shi ayatu shar'iyya din ma dan adam bai iya kwaikwayon su, wanda su ma suna nuni zuwa ga cewa lalle Allahn da ya saukar da su ilahun ne wahid. Allah da ya saukar da wa'annan ayoyin shar'iyya ilahun ne wahidun, abin bauta ne guda ɗaya, wanda kuma hikimarsa ta kai ƙarshe wajen kamala, wanda ya kai ƙarshe wajen hikima da kamala, wato hikimarsa ta kai, wato ta kai makura, ta kai ƙarshe wajen kamala. Shi yasa ya zo da ayoyi na shari'a wanda ɗan adam ya kasa ƙalubalantar su, ya kasa kawo irinsu. To waɗanda suka kafirce game da wa'innan ayoyin, kafircewa game da wa'innan ayoyin mun faɗa a wani darasi da ya gabata cewa ko dai mutum ya yi jayayya cewa Allah ne ya halicce su, ki bai yarda Allah ne ya halicce su ba, ya yi da'awar wani ne ya halicce su ba Allah ba, ko ɗabi'a ce ta halicce su, ko su suka halicci kansu, to ya kafirce ma wa'innan ayoyin. Ayatul kauniya muke magana anan. Ya kafirce ma wa'innan ayoyin kauniya, ya ce shi bai yarda Allah ne ya halicci rana da wata ba, ko su suka halicci kansu, ko ɗabi'a ce ta halicce su, ko wani abu irin wannan, ko ma wa zai faɗa dai ya ce ba Allah ya halicce su ba, to anan ya kafirce wa wa'innan ayoyin. Ko kuma ya ce Allah yana da abokin tarayya a wajen halittarsu, shi ma nan ya kafirce ma wa'innan ayoyin kauniya. Ko kuma ya ce Allah yana da mataimaki, akwai wani da ya taimaka wa Allah wajen halittarsu, shi ma nan ya kafirce wa wa'innan ayoyin. Su kuma ayatu shar'iyya yanda ake kafirce musu, ko dai a yi jayayya da su a ƙaryata su, ko kuma a yi girman kai a kangare game da bin su. To da wannan ake kafirce ma ayoyi shar'iyya, ko a yi jayayya da su a ƙaryata, ce ba a yadda ba, ƙarya ne, ko kuma a yi girman kai a kangare a ƙibi a ƙi aiki da su ko da an san gaskiya ne. To wannan shine hanyar da ake bi a kafircewa ayoyi shar'iyya. Yana daga cikin wato ƙaryata ayoyi shar'iyya da kauniyya ɗin da kuma girman kai game da su, ko kuma yana daga cikin ƙaryata ayoyi shar'iyya da kuma girman kai game da su, shi da karkatar da nassoshin. Idan ka zo karanta nassin sai ka karkatar da shi, ko ka canza shi, ko ka cire shi ka kawo wata kalma, ko ka karkatar da ma'ananta da gangan don ta dace da son zuciyanka ko wani abu irin wannan, ko a yi taharifinsu, wato ainihin abin a canza su, a karkatar da su, a ba su wata ma'ana daban, wanda shi ma wannan wani nau'i ne na kafirci ko shakka babu.
Shi yasa Ahlul kitabi da yake wannan ita ce ɗabi'ar su, Allah ya kafirta su saboda wannan. Suna caccanza kalmomi daga gurinsu, sai su bata wata ma'ana, ko su ɗauke kalmar su kawo wata, ko su goge ta, ko su ƙirƙiri kalmomi su shigar da su, su jingina su ce Allah ne ya faɗi wannan maganar. Su ƙirƙira wa Allah ƙarya, su ƙirƙiri kalma su ce Allah ne ya ce kaza, alhali ba Allah ya faɗa ba. To kaga duk wanda zai canza ayar Allah, ko ya karkatar da ma'ananta, ko ya bankara ta da gangan alhali yana sane, to wannan ya kafirce ma wannan ayar. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, lalle wa'annan da suke kafircewa game da ayoyin Allah. Wannan ita ce ɗabi'a ta farko da Allah ya faɗa ta su. Ɗabi'a ta biyu ya ce wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, kuma suke kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. A nan wa yaqtuluna akwai ƙira'a guda biyu. Akwai wannan ƙira'a da malam ya karanta, ita ce ƙira'ar jumhur. Akwai kuma ƙira'ar Hamza, wa yuqatiluna an-nabiyina bighairi haqqin. Ita kanta nabiyina din akwai ƙira'a biyu, akwai nabiyina, akwai nabiyina. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, ai suna kashe annabawa wanda Allah ya aiko zuwa gare su ba tare da haƙƙi ba. Annabawa a nan suna ƙunsar manzanni da wanda ba manzanni ba. Kalmar annabiyina a nan ta ƙunshi annabawa wanda suke manzanni da kuma annabawa wanda ba manzanni ba, suke kashe su ba bisa haƙƙi ba. Wanda wannan sifar an fi yawan samunta a cikin Yahudawa, domin Yahudawa su suka fi kowa kangarewa game da bin manzanni, kuma su suka fi kowa tsanani da kaushin hari game da manzanni. Shi yasa aka samu wasu daga cikinsu sun kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Aka samu wasu daga cikinsu sun dawo suna bautar ɗagutu. Daga cikin annabawan da suka kashe akwai Annabi Uzairu. Suna son su kashe ɗansa Yahaya, Annabi Yahaya, saboda ya goyi bayan Annabi Isa. Suna so su kashe shi, shi ma annabi abin nan, Annabi Zakariya nake son cewa. Annabi Zakariya ya je don ya kare ɗansa, shi ma suka kashe shi. Suka kashe Annabi Zakariya, suka kashe ɗansa Annabi Yahaya. Shi ma Annabi Isan suka yi yunƙurin kashe shi, Allah ya tseratar da shi daga sharrinsu. Daga Yahudawa su aka sani da wannan ɗabi'ar. Bayan wannan kuma sun kashe annabawa da yawa, kamar yadda wasu daga cikin wasu dalilai suka nuna. To a nan wani zai iya ce maka, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin? Me yasa aka ce wa yaqtuluna an-nabiyyina, ba a ce wa yaqtuluna ba'd an-nabiyyina ba? Tunda ba duka annabawa suka kashe ba, wani sashi ne daga cikin annabawa suka kashe. Amma sai aka ce kuma suna kashe annabawa, kamar suna kashe dukkanin annabawan ne ba tare da haƙƙi ba. Malamai suka ce abin da yasa aka faɗi haka saboda wato kashewarsu game da annabawa, kashewar da suka yi wa annabawan Allah, yin hakan wulaƙantarwa ne game da matsayin annabta. Duk wanda zai kama annabi ya kashe, to ya rena matsayin annabta ne, ya wulaƙanta matsayin annabta. Duk kuma wanda ya wulaƙanta matsayin annabi har ya kai ga kashe shi, to kamar ya kashe dukkan annabawan Allah ne. Sai ya zamo yayi kama da faɗin Allah ta'ala, min ajali dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ta'ala ya ce saboda haka ne muka wajabta wa bani Isra'ila cewa man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba tare da ta kashe wata rai ba, ya kashe ta domin kisasi, aw fasadin fil ardi, ko kuma ta yi wani fasadi a ban kasa wanda ta cancanci kisa, ya kashe ta ba tare da haƙƙi ba, fa ka'annama qatala nasa jami'a, to kamar ya kashe mutanen duniya baki ɗaya ne. Ko da mutum ka kashe wanda ba annabi ba, ka kashe shi ba bisa haƙƙi ba, to kamar ka kashe mutanen duniya gaba ɗaya. To haka idan mutum ya kashe annabi guda ɗaya daga cikin annabawan Allah, to kamar ya kashe annabawan Allah gaba ɗaya ne. In ya ƙaryata annabi guda ɗaya daga cikin annabawa, to kamar ya ƙaryata annabawan Allah baki ɗaya. Shi yasa aka ce wa yaqtuluna nabiyina, sannan aka ce bi ghairi haqqin. Wannan jumla ta bi ghairi haqqin sifa ce, amma la yuradu biha ikhraju ma khalafaha, ba so ake a cire abin da ya saba mata ba daga ciki. Ma'ana ba wai ana nufin akwai hanyar da zai halatta a kashe annabi bisa haƙƙi, amma su sai suka kashe annabi ko annabawa ba bisa haƙƙi ba, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Dan kar mutum ya fahimci su sun kashe annabawan ne bi ghairi haqqin, kenan ana iya kashe annabawa bi haqqin. To ba haka ba ne, ba wani wanda yake da haƙƙin ya kashe wani annabi. An gane ko? Domin annabi ba zai aikata Laifin da za a ce a kashe shi ba. Annabi ba zai kashe mutum da gangan ba, ya kisa na ganganci, ba zai aikata abin da zai sa a kashe shi ba. Da haka ba wani da zai kashe annabin Allah bisa haƙƙi. Kenan wannan bi ghairi haqqin inna ma yuradu biha bayanul waqi, so ake a bayyana abin da ya abku ne da ita. Sun kashe annabawa ne ba tare da wani laifi, ba tare da wani haƙƙi ba. Sannan kuma tana nuni zuwa ga cewa wannan kisan kisa ne na ta'addanci, kisa ne na zalunci. Shi yasa aka ce bi ghairi haqqin, kisa ne na ta'addanci, kisa ne na zalunci. A nan sai mu fahimci haramcin kashe annabawan Allah. Sannan duk wanda ya kashe annabin Allah to ya kashe shi ne ba tare da wani haƙƙi ba, don ba wani annabin da ya cancanci kisa, ba wani annabi da ya cancanci kisa. Duk wanda ya kashe shi to ya kashe shi ba bisa haƙƙi ba, kuma zai shiga daga cikin jimillar kafircewa Allah. Kashe annabin Allah yana daga cikin kafircewa Allah subhanahu wataala. Amma sai aka nassanta mishi nashi nassi, duk da faɗin Allah ta'ala a baya da yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi, to hatta kashe annabawan Allah zai shiga ciki, yana daga cikin kafircewa Allah kashe annabawa. Amma kuma sai aka ware shi daban, aka ce wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin. Saboda me? Saboda a nuna tsananin munin kashe annabin Allah. In ka ƙaryata aya, to in ka kashe wanda ya zo da ayar, ai laifinka ya fi girma. Aya ka ƙaryata an ce ka kafirta, to ina ga ka kashe wanda ya zo da ayar, wanda shine annabin Allah. To shi yasa aka ware annabawa, aka yi musu nassi, aka ce wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin, kuma suke kashe annabawa ba bisa haƙƙi ba. Sannan Allah ya ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suna kashe waɗanda suke yin umurni da adalci. Al qist mun faɗe shi a baya cewa yana nufin adalci. Kuma suna kashe waɗanda suke yin umarni da adalci minan nasi, daga cikin mutane. Waɗanda suke yin umarni da adalci daga cikin mutane, a nan wasu malamai suka ce ana nufin sauran mutane wanda ba annabawa ba. Wasu suka ce a'a, zai iya kunsar hadda manzannin, annabawan da manzannin za su shiga ciki, sannan kuma ahlul ilmi za su shiga ciki, sauran malamai. Suna kashe malamai wanda suke yin umarni da adalci, suna kashe khalifofin Allah shiryayyu, wato khulafa'ur rashidin, duka suna cikin wannan. Sai zama a nan an yi adafinsa ne akan annabiyin. Wannan adafin da aka yi sai ya zama min babi atfil am ne alal khas, an yi adafin am ne alal khas, sai dai an keɓanci annabawa da ambato a baya, li'anna qatlahum a'zamu min qatli ghairihim, saboda kashe annabawa ya fi tsanani fiye da kashe waninsu. Kashe annabawa ya fi tsanani, shi yasa aka ambace su. Sannan kuma daga baya aka zo aka ambaci mutane gaba ɗaya wanda kuma suna cikin mutane su ma, sai ya zama an yi zikirul am alal khas, an yi atful am alal khas. To wannan Allah subhanahu wataala yana yin haka a wurare da yawa a cikin Alkur'ani, a yi zikirul khas ba'da al'am ko zikirul am ba'da al khas, ana yin wannan. Sai ya zamo duk wanda aka yi masa irin wannan ya shiga daga cikin wanda aka ambace shi sau biyu a guri ɗaya, sai ya zama min babi zikirhi marrataini, kamar an ambace shi ne sau biyu, marratan bi tariqatil umum wa marratan bi tariqatil khusus. Wani karo an ambace shi ta hanyar umumi cikin rububi, sannan kuma wani karo aka ambace shi a keɓance. To keɓance shi daga cikin jama'a, a ware shi shi kaɗai a ambace shi, to kamar ana son a maimaita hukunci a kansa ne daga sauran ɗaiɗaiku, don a nuna wata kulawa ta musamman da ake so a yi game da shi, ko don a fito da matsayinsa, ko don a ba wannan abun kulawa. Da aka ce ku kiyaye salloli, aka ce musamman sallah ta tsakiya, kaga ana son a bata muhimmanci ne wannan sallah ta tsakiya din. Da aka ce aka ambaci mala'iku kuma aka ce da Jibril, kaga bayan an ambaci mala'iku yana cikin mala'iku, sannan aka ce wa Jibrila wa Mikala, aka ƙara ambatansu don a nuna suna da wata daraja ƙari akan sauran mala'iku. Ban sai in taɓo ayar dan ka alarama ya jata, shi yasa nake take wai kewaye, ina fata fahimta. Dan haka dai ana yin wannan a ambaci khas ba'd al-am ko ambaci am ba'd al-khas, saboda a nuna wata kulawa game da wannan abu. A nan sai mu fahimci munin kashe, wato ana son a bayyana munin kashe ko yaƙar masu umarni da adalci. Mummunan laifi ne mutum ya kashe ko ya yaƙi wanda suke umarni da adalci, wanda su ne malamai da sauran mutane da suke yin umarni da adalci, a yi adalci, a yi gaskiya, a yi adalci. To kashe su babban laifi ne, musamman ya zama an kashe su ne saboda wannan umarnin da adalcin da suke yi.
To babban laifi ne. Ko a yaƙe su saboda wannan umarni da suke yi da adalci, a yaƙe su, a yi musu zagon ƙasa da zagon sama, a musu sharri, a musu ƙazafi, don a ƙasƙanta su, a daina sauraron su, shi ma wannan mummunan laifi ne. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya haɗa su da annabawa, aka tabbatar da cewa yin ta'addanci a kansu kamar yin ta'addanci ne akan annabawa. Aka haɗa su da annabawa a guri ɗaya domin a yi ishara zuwa ga ɗaukakar matsayinsu, a yi ishara zuwa ga ɗaukakar matsayinsu, kuma cewa su magada annabawa ne. Shi yasa da aka ce wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin, sai aka ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe waɗanda suke yin umarni da adalci daga cikin mutane. To haka Yahudawa suke, duk wanda zai ce kaza ba daidai ba ne, a yi adalci, to za a bi dare a kashe shi, ko a kashe shi a bainar jama'a, ko a kulla masa sharri da za a zo gaban mutane a kashe shi bisa wani sharri da aka kulla masa, ko wani abu irin wannan. Wannan shi ne aikin da suka shahara da shi. To wannan kuma ba ƙaramin laifi ba ne, domin masu umarni da adalci su ne malamai. Nan an haɗa su da annabawa, aka nuna kashe annabawa babban laifi ne, sannan kuma kashe masu yin umarni da adalci wanda su ne malamai shi ma babban laifi ne. Abu na farko, ana son a ɗaukaka matsayin malamai a nan gurin. Sannan abu na biyu, ana son kuma a nuna cewa su ne magada annabawa. Taɓa kashe su saboda umarni da suke yi da adalci, to kamar kashe annabawan ne, kamar kashe annabawan Allah ne. Babban laifi ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Duk da kashe annabi laifinsa bai zama ɗaya da kashe wanda ba annabi ba, ba ɗaya ba ne. Kashe annabi laifinsa ba ɗaya ba ne da kashe wanda bai kai matsayin annabi ba. To amma dai shi ma an kawo shi a nan da ano shi ma babban laifi ne, shi yasa aka haɗa shi da kashe annabawa. Ina fata an fahimta. Sannan aka yi ta'abiri game da laifuffukan su da fi'ili mudari'i, aka ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, duk dan a halarto munin aikin su a cikin kwakwalen masu sauraro, kamar ma ga abin nan suna aikatawa a gabanka. Sannan kuma dan a fa'idantar da cewa wa'annan ayyuka nasu suna sabuntuwa a duk lokacin da suka samu dama. In dai kaga ba su yi ba, to damar ce bata samu ba. Ba Yahudi in kaga bai kashe masu adalci ba, bai kashe mutanen kirki ba, bai kashe masu kishin al'ummansu ba, bai kashe masu kishin ƙasarsu ba, bai kashe masu kaza ba irin wannan, to dama ce bata samu ba. Amma in har zai ga masu cewa a yi adalci, a yi daidai, a daina aikata kuskure, a bi Allah, a yi kaza, to zai ƙoƙari ya ga ya raba shi da duniyar. Zai yi wannan ƙoƙarin sai in bai samu damar ba. In kaga bai ba, to damar ce bata samu ba. Kenan aikin su aiki ne da yake maimaituwa, aiki ne da yake maimaituwa. Sannan domin a yi ishara zuwa ga cewa annabawa, abin nan, Yahuda wanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da abin da iyayensu da kakanninsu suka yi na kashe annabawa. Ba sa inkarin wannan, ba sa ƙin wannan, ba sa jin hakan da aka yi laifi ne. Sun goyi bayan abin da iyayensu da kakanninsu suka yi na kashe annabawa, wanda annabin shi kansa sallallahu alaihi wasallam sun yi yunkurin kashe shi. Annabi sallallahu alaihi sun yi yunkurin kashe shi, sun sa masa guba don ya mutu, sun jefo masa, ƙoƙarin jefo masa dutsen niƙa. Yahudawan Banu Nadir, a jefo masa dutsen niƙa daga saman bene ya faɗo kan shi don ya mutu a huta. Duk sun yi wannan yunkurin, Allah ne bai ba su sa'a ba. Allah ne ya kare manzo Allah daga sharrinsu. Kaga ashe aikin su aiki ne da yake maimaituwa a duk lokacin da suka samu damar yin haka. Sannan kuma suna goyon bayan abin da iyayensu suka aikata, suna goyon baya idan su ma su yi ƙoƙarin aikatawa, Allah ne bai ba su dama ba. Allah ya ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suna kashe waɗanda suke yin umarni da adalci daga cikin mutane. To Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, to kai musu bishara da wata irin azaba mai raɗaɗi. Wannan khitab din ko da ya zama ana fuskantar da shi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana fuskantar da shi zuwa ga dukkan wanda maganan wato yake sauraron magana. Allah ya kai musu bishara, kai annabi kai musu bishara, haka kai ma mai sauraro kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Bashirhum ay akhbirhum bi azabin alim, ka ba su labari game da azaba wadda take mai raɗaɗi. Azaba ita ce uquba, alim shine al-mu'lim, azaba wadda take mai sanya raɗaɗi. Sai aka ce aka yi amfani da kalmar bushara, ma'ana ka ba su labari, sai aka yi amfani da kalmar bushara. Shin wannan kalmar bushara din an yi amfani da ita ne ala sabili tahakkum, so ake ayi tahakkumi game da su, wato a sa musu baƙin ciki da damuwa a zuciya, Domin duk wanda zaka ce masa wani albishirinka ya ce goro, sai ka gaya masa wani mummunan abu, to kaga kamar ka daka masa wani bakin ciki ne a zuciya. Tunda abin da aka sani game da bushara, idan aka ce albishirinka ka ce goro, ba haka Bahaushe yake cewa ba? To wannan abin farin ciki za a gaya maka, ko a ce matarka ta haihu, ko a ce kaza ya faru, ko kuma a ce jarabawanka ta fito, jarabawan neman aikinka ta fito, ko wani abu dai irin wannan. Amma sai aka ce albishirinka ka ce goro, sai aka ce matarka ta rasu, bayan an ce albishirinka ka ce goro, kaga wannan ai bakin cikin zai karu, ko bakin ciki zai karu fiye da wato inda ya zo maka da fuska ta jaje wa da to sannu sannu. A baya ce albishirinka har ka ji farin ciki, kuma sai ya gaya maka mummunan abu. To wannan tahakkumi ana ce masa tahakkum da Larabci, domin haƙiƙanin kalmar bushara, at-tabshir, shine al-ikhbaru bima yuzhiru surur al-mukhbar ala basharati wajhihi, shine wato a bayar da labari irin labarin da zai bayyana farin cikin al-mukhbar, wanda ake bawa labarin, wato farin ciki ya bayyana a fuskarsa. A ba mutum labari irin labarin da in an faɗa zaka ji fuskarsa ta yi haske, ta yi annuri, farin ciki ya bayyana. To wannan shi ake cewa bushara. To sai zama nan an yi amfani da ita bisa ga kishiyar ma'ananta. So ake yi musu bishara game da abin da zai bakaita musu rai, a gaya musu, a ba su labari game da abin da zai bakaita musu rai, ya sa su cikin damuwa. Sai aka ce to a yi musu albishir. Sai zama wannan ala sabilu tahakkum ne, an yi hakan ne dan a dasa musu bakin ciki. Wasu malamai kuma suka ce zai iya wa min babi tashbihil bushara ne bima yasu bil busharati bima yasur, wato yana daga cikin babin yin bishara game da abin da zai munana, a kamanta hakan da yin bishara game da abin da zai sanya farin ciki, saboda kowanne yana yin tasiri akan fuska. Idan aka yi maka bishara da abin da zai sa maka farin ciki, za a ga fuskanka ta canza. Haka idan aka yi maka bushara da abin da zai sa ka bakin ciki, fuskanka zai canza shi ma. Sai zama kamar an kamanta bishara da bakin ciki da wanda aka yi bishara da farin ciki, wajen kasancewar duka biyun suna da tasiri wajen canza bashara, wajen canza fuskar wato ainihin mutum, ta sa fuskansa ta canza. Wasu suka ce haka. To zai iya ɗaukar duka ma'anonin guda biyu, amma idan muka ce an ce fa bashirhum bi azabin alim, an faɗi haka ne min babin tahakkum, to nan zai a samu wato ƙarin raɗaɗi, ƙarin sanya raɗaɗi a cikin zukatansu. Zai zama an samar da wani ƙarin sanya raɗaɗi a cikin zukatansu, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a wata aya: khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim summa subbu fawqa ra'sihi min azabil jahim, ce zuq innaka antal azizul karim. Kaga wannan shi ma tahakkumi ne. Aka ce khuzuhu fa'tiluhu, ku riƙe shi, sannan ku jefa shi zuwa can tsakiyar wutar jahima. Summa subbu fawqa ra'sihi min azabin alim, min azabil hamim, sannan ku kwararo ta saman kansa daga azabar ruwan zafi. Sai aka ce zuq, ku ce da shi ɗanɗani azaba, innaka antal azizul karim, domin lalle kai ne al-azizu al-karim, mabuwayin nan mai daraja a duniya. Ɗanɗani azaba domin kai ne wanda kake nuna izza da buwaya. Alkarim, karimin nan wanda mutane suke ganin cewa mutum ne wanda karimi ne, wanda mutum ne mai daraja. Sai zama wannan jumlar ko shakka babu faɗarta a gare su zai fi sanya raɗaɗi da damuwa a cikin zukatansu, domin in an gaya masa haka zai tuna izzarsa, zai tuna wato karamcinsa, zai wa kansa tambaya ya ce ainal izza wa ainal karam, ina izzan nan, ina karamcin nan, ina izzan nan da nake karya wanda na ga dama da ita, in lankwasa wanda na ga dama, in murɗe wanda na, in murƙushe wanda na ga dama, ina take? Babu. Ina karamcin nan wanda nake amfani da shi in yi wa, in ɗaga wanda nake so, in yi wa wanda nake so kyauta, in ba wanda nake so aiki, wanda yake so ya yi laifi in sa a sake shi, da kaza da kaza, duk ina wannan yake? Wannan karamcin yana ina? Babu shi. Kaga wannan zai fi sanya damuwa da baƙin ciki da takaici da nadama ga zuciyar wanda aka gaya masa wannan. A nan sai mu fahimci cewa ashe yana da kyau shelanta wa kafirai wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni game da shi. Allah ya yi umarni ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ka yi musu bishara game da wata irin azaba mai raɗaɗi. To yana da kyau a gaya wa kafirai wannan bisharar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shakka babu a duk lokacin da ya ga hikima Ta dace, ta hukunta ga yayi wa kafirai bushara da azaba mai raɗaɗi, to yana musu wannan bushara idan ya ga ga yanayin da ya dace, ga hikima, hikima ta hukunta in ya gaya musu ɗin, gaya musu ɗin zai yi tasiri ko wajen tsorata su ko da irin wannan, to annabi yana musu wannan busharar. To haka ake so ga magada annabawa, malaman ilimi, malaman da'awa, yana da kyau su riƙa yi wa kafirai bushara azaba mai raɗaɗi idan damar yin hakan ya samu. Dole ne a lura da hikima, domin duk mai da'awa ana buƙatar ya zama yana da hikima. Shi yasa ba koyaushe ka hau kai ta bushara da ka haɗu da kafiri, kai albishirinka ɗan wuta ne kai. Kaga wannan ba hikima. In ka haɗu da kafiri, albishirinka kai wuta zaka shiga in ka mutu, in baka tuba ba wuta kai. To kaga nan ba hikima. Sai zama a'a, zaka faɗa ne a gurin da ya dace, a lokacin da ya dace, a yanayin da ya dace. To wannan bisharan yana da kyau mutane su riƙa yin aiki da ita, kamar da Allah subhanahu wataala ya yi umarni ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Da haka dai a taƙaice Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina yakfuruna bi ayati llah, lalle wa'innan da suke kafircewa game da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, kuma suke kashe annabawa ba bisa haƙƙi ba, kisa na zalunci, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, kuma suke kashe waɗanda suke yin umarni da adalci, minan nasi, daga cikin mutane, sawa'un annabawan ne ko waɗanda ba annabawan ba, fabashshirhum bi azabin alim. To dukkanin su kai musu bushara da wata irin azaba mai raɗaɗi. Sai ce ula'ika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Wannan ayar ita ma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayar da labari ne game da lalacewar ayyukansu. Duk aikin da suka aikata zai zo ya lalace a duniya da lahira. Allah ya ce ula'ika, aka buɗe ayar da ismul ishara wanda yake na nesa, aka ce ula'ika, kaga wa'incan, aka buɗe ayar da wannan, suka ce lil izani bi bu'dihim an at-tariqil qawim, dan a yi maka izina, a nuna maka, a shelanta maka, a sanar da kai irin yadda suka yi nesa da hanya wadda take madaidaiciya, irin yadda suka yi nesa da duk wata ɗabi'a miƙaƙƙiya, duk wata ɗabi'a, wani hali mai kyau, to sun yi nesa da wannan. Shi ba Yahudi haka yake, duk abin da yake shi ne mai kyau ɗin, to shi ba shi yake so ba, mara kyau yake so. Duk abin da yake shi ne abin da hankali yake nuna cewa wannan abin mai kyau ne, ko shari'a take nuna wannan abin mai kyau ne, to shi ba shi aka san sa ne, baya son wannan ɗabi'a mai kyau, baya son ta. Shi yasa so yake duniya duka kowa ya gurɓace ya zama kamar sa. To dan a nuna yadda suka yi nisa, suka yi zurfi wajen munanan ɗabi'u, suka yi nesa da hanya madaidaiciya, shi yasa aka yi ishara zuwa gare su da ula'ika, ma'ana wa'incan da ake ishara zuwa gare su, su da waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, suke kashe annabawan Allah ba bisa haƙƙi ba, kuma suke kashe waɗanda suke yin umarni da adalci daga cikin mutane. Wa'innan da wa'innan sifofin suka tabbata a kansu, su da wanda ayyukansu suka lalace. Habitat a'maluhum, ayyukansu sun lalace. Hubutu shay'i, idan aka ce abu kaza ya lalace, ma'ana zahabuhu wa zawaluhu, abin da yake ya tafi, ya ɗaiɗaice, ya lalace. Wa adamu istifadati minhu, abin da ba za a fa'idantu da shi ba, shi da ake cewa habita. Ar-Raghib yake cewa al-hubut min alhabati, daga kalmar alhabat ne, wanda shine wato dabba kamar raƙumi ya kamu da wata cuta da zai ta cin abinci, ta cin abinci bai ƙoshi, har sai cikinsa ya kumbura, wanda kuma ƙarshe ma har ya kai ga mutuwa. Daga asalin abinci ana cin sa ne don a ji daɗi, ana cin sa ne don a rayu. Shi kuma da ya ci sai ya zama dalilin mutuwarsa. Sai ya ta ci, ya ta ci, ya ta ci, sai kamar da ko akuya ce in ta ci wani abinci, ko ta ci hatsi, ko ta ci wake, ko ta ci kaza, sai cikin ta ya kumbura. Idan ya kumbura shikenan sai ta yi ko ta yi ta gudawa ko ciki ya kumbura har ta zo ta mutu. To wannan shi ake cewa mai shi da abin da ake cewa al-hubut da Larabci, daga al-habat ne, kamar da shi ar-Raghib yake cewa. To abin da ake nufi da shi anan shine izalatu asariha an-nafi'a, wato ayyukansu za a kawar da duk Sakamako ba, sannan ba za su samu daddaɗar rayuwa a duniya ba. Daman tasiri ne wannan, ya baka da daɗin rayuwa a duniya. In ka yi aikin kirki, ka zama mutumin kirki, mai halayen kirki, mai ɗabi'u na kirki, ɗabi'u na kirki, ka ayyukan kirki, to zai baka daɗin rayuwa a duniya. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Sannan kuma a ranar alkiyama mutum zai samu sakamakon wannan aikin. To duka biyun su ba za su samu ba. Aikin ba zai ba su da daɗin rayuwa ba a duniya, sannan kuma a ranar alkiyama ba za su samu sakamakon shi ba. Don haka aikin su ya lalace a duniya da lahira. Lalacewar aikin su a lahira a bayyane abin yake, saboda ba za su fa'idantu da aikin ba, ba za a ba su ladan aikin ba. Ko da ko aikin alkhairi ne suka yi a duniya, kamar kyautata wa mutane da kyautata wa iyaye, idan kafiri ne ya yi wannan, to wannan aikin ba zai amfane shi a lahira ba. Shi da abin da Allah yake cewa: qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Kuma sai muka gabatar zuwa ga abin da suka aikata na aiki, muka mayar da shi haba'an, ƙura, mansura, a sheƙewa, a Suratul Furqan aya ta 23. Ma'ana aikin su sheƙaƙƙe ne, Allah ba zai ba su sakamakonsa a lahira ba. Sannan wato lalacewar aikinsu a duniya, saboda ba za su fa'idantu da aikin a nan duniya ba, sai zama da su da wanda ma bai yi aikin ba duka ɗaya, dan ayyukan ba za su amfane su ba, ayyukan ba za su amfane su ba. Kamar da Allah ta'ala yake cewa: qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kace da su innal khasirina, taɓaɓɓu, yan asara, su ne alladhina khasiru anfusahum, su da wanda suka yi asaran rayukansu, wa ahlihim, da iyalansu gaba ɗaya, yawmal qiyamati, a ranar gobe kiyama. Ala, ku saurara ku ji, zalika huwa al-khusranul mubin, wancan shine hasara da nadama wadda take bayyananna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce aikin su zai lalace, fa ulaika habitat a'maluhum, ayyukan su za su lalace, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wasu wanda za su taimake su, ba su da mataimaka. Ma'ana waɗannan da ayyukansu suka lalace a duniya da lahira, ba su da wani ɗaya da zai zo ya taimake su. Allah subhanahu wa ta'ala ya akkada wannan, ya akkada wannan korewar da min wadda take za'ida ce, wadda take zuwa littaukid, ma'ana ma lahum ahadun yansuruhum, ba su da wani mutum guda ɗaya da zai taimake su, la ala sabilil ijtima wala ala sabilil infirad. Ba wani da zai zo ya taimake su, ya zo shi kadai, ko kuma wasu da za su yi taro su haɗa kai su yi ƙungiya su zo su kare su. Kamar yadda a nan duniya sai ka aikata laifi, ka zagi musulunci, ka zagi manzan Allah, 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ko ƙungiyar kare haƙƙin albarkacin baki ko kaza su zo su yi kutun kutun su ce za su kare ka. To a lahira babu wannan. A lahira ba wanda zai kare ka, su haɗa kai su yi ƙungiya su zo su ce za su kare ka, ko wani mutum ɗaya da zai zo ya ce zai kare ka, babu shi. Domin ita min za'ida idan ta shiga cikin jumla, to takan mayar da annafiyu nassan fil umum, takan mayar da nafi ya zama nassi ne a wajen gamewa, sai zama aikin ta kamar aikin la ne annafiya lil jins, ma'ana tana korewa gaba ɗaya. Da haka ba su da wani wanda zai taimake su, wata jama'a mai yawa da za ta zo ta taimake su, ko wasu ɗaiɗaikun mutane da za su zo su taimake su. Da haka dai wa'annan kafiran ba su da mataimaki a lahira. Amma a nan duniya za a iya samun waɗanda suke kan irin aikinsu za su iya taimaka musu, wanda suke ala shakilatihim. A nan duniya wani zai iya zuwa ya ce zai kare su, wanda suke aiki irin nasu, kafirai irinsu, masu goya musu baya, masu neman wani abu a wajensu, za su yi ƙoƙarin kare su. Amma da su da masu ƙoƙarin kare su ɗin a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala zai kaskanta su, ya wulaƙanta su, sannan ya yi watsi da su daga ƙarshe. To da alƙawari ne ya ɗauka, ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya wajabta, ya rubuta, ya ajiye, la'aghlibanna, cewa lalle zan yi rinjayi tabbas, ana wa rusuli, da ni da manzannina da wanda suka bi su, su ne masu rinjayi. Inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne sannan mabuwayi ne, gagarba ne subhanahu wa ta'ala. Da haka ko da wasu sun an ce za a zo a kare ka, a kare ka din, amma daga ƙarshe ka zo ka ga yadda rayuwanka za ta kasance da kai da su baki ɗaya. Allah ya kare. A nan za mu ga wannan ayar mai daraja, Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta ya sifata wa'innan kafiran da sifofi guda uku. Sifofi guda nawa? Sifofi guda uku. Sifa ta farko, Allah ya sifata su da kafirci.
Allah ya sifata su da kafirci, innal ladzina yakfuruna bi ayatillah. Allah ya ce kafirai ne. Sannan sifa ta biyu, suna kashe annabawan Allah. Sannan sifar su ta uku, suna kashe waɗanda suke yin umarni da adalci daga cikin mutane. Sannan kuma sai ya musu alƙawurla, munanan alƙawurla guda uku. Alƙawalin farko, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Na biyu, lalacewar aikinsu, aikinsu zai lalace. Fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, ayyukansu za su lalace a duniya da lahira. Sannan abu na uku, aka kore musu mataimaka. Allah subhanahu wataala ya ce kuma ba su da mataimaki. Allah ce wa ma lahum min nasirin, ba su da wata hanya ta samun taimako, ba su da wani da zai zo ya taimake su. Da wannan sai mu fahimci cewa waɗannan ayoyin guda biyu masu daraja sun koro mafi tsananin launin tahdidi, mafi tsananin launin tsoratarwa da barazana ga waɗannan masu ta'addanci game da ayoyin Ubangiji da annabawan Allah da masu horo da aikin alkhairi, masu horo da adalci, su yi ta'addanci ga ayoyin Allah ta hanyar ƙaryata su da bankare su da caccanza su da goge su da batar da su da shafe su, su yi ta'addanci ga annabawan Allah da suka zo da saƙon na ayoyin ta hanyar kashe su da wulaƙanta su da ƙasƙanta su, su kuma kashe waɗanda suka ɗauki da'awar annabawan suna yaɗawa, su ƙasƙanta su, su wulaƙanta su. Allah subhanahu wataala ya tsoratar da su game da waɗannan abubuwa. Na farko, azaba mai raɗaɗi. Na biyu, duk aikin da suka aikata zai lalace a duniya da lahira. Sannan na uku, ba su da wani da zai taimake su. In a nan duniya wani ya ɗaure maka gindi daga can wata ƙasa ko daga wani guri ko daga yana ɗaure kai abin da kake so, yana ɗaure maka gindi, to a lahira baka da wani da zai taimake ka. Kai ma a duniyar idan Allah subhanahu wataala ya damke ka, to ba wanda zai zo ya kare ka. Allah ya kiyaye. Da haka a taƙaice Allah ya ce ula'ika, kaga wa'incan, allazina habitat a'maluhum, su ne wanda ayyukan su gaba ɗaya suka rugurguje, suka lalace, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wasu mataimaka wanda za su taimake su a lahira. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa me? Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba a cikin wannan aya, a cikin wannan aya mai daraja, yana bayyana mana wato ainihin matsayin su wa'annan kafirai din na Yahudawa, kafirai Yahudawa waɗanda suke ƙaryata annabawan Allah, suke ƙaryata ayoyin Allah, suke kashe annabawan Allah ba bisa haƙƙi ba, suke kashe waɗanda suke yin umarni da adalci. Bayan Allah subhanahu wataala ya sifata su da waɗancan sifofi da yadda suke kashe annabawa, ya kuma bayyana munin makomarsu, to kuma sai ya biyo bayan wannan da bayanin wato wasu munanan ɗabi'u, wasu munanan halaye da suke yi, wanda shine ɗaukar hukunci su kai shi zuwa ga inda bai dace ba. Shine wato ana kiransu zuwa su zo su yi wato su yi aiki, su yi hukunci da littafin Allah wanda suke riya cewa sun yi imani da shi, amma sai su ƙi yin wannan saboda kangara, saboda taurin kai, sai su ƙi yin wannan, sai su suna wato neman hukunci daga wajen wani littafi wanda ba na Allah ba. Allah ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba, ilal ladina utu nasiban min alkitab, zuwa ga waɗanda aka ba su wani ɓangare na littafi. Nan da Allah ta'ala ya ce alam tara, istifham ne a nan litta'ajjub, tambayar ta mamaki ce, kamar ana cewa kai mamaki, wanda kuma wannan halin ya kai duk mai hankali yayi mamakinsa. Shi yasa aka ce kai mamaki, alam tara, shin baka gani ba, zai zama istifham ne na mamaki. Tara a nan zai iya zuwa, zai iya kasancewa ya zama ru'ya ce ta gani da ido, kuma zai iya kasancewa ya zama ru'ya ce ta ilimi. Amma na biyun shi zai fi cancanta a ce ru'ya ce ta ilimi, domin shine zai fi zama ashmal, sannan kuma shine zai fi dacewa da halin da ake ciki, halin da ake ciki, wato maganan ilimi. Domin halin da ake son a bayyana maka nasu hali ne da kake ganinsa, da ake saninsa, ba ake ganinsa da ido ba. Halin da za a zo a bayyana nasu a cikin ayar, Hali ne da samun ilimi ne ake yi a kansa, ba ganinsa ake yi da ido ba. Kenan sai zama alam tara anan sai zama zai fi dacewa da a ce alam ta'lam ila haula alladhina utu nasiban min alkitab. Shin baka da masaniya, baka da ilimi zuwa ga wa'annan da aka ba su wani ɓangare na littafi? Nasiban min alkitab zai iya zuwa an ba su littafi, ɓangare na littafi, nasib kaso mai yawa, zai iya zuwa kaso dan kaɗan. Kowanne akwai bayani a kansa, amma sai mun zo insha Allah darasi mai zuwa. Lokaci yayi, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuri Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.